Sumayya ce. Komai na duniya shi ɗan haƙuri ne, ita dai jarrabawa kuma tsani ce. Kaddara in ta zo maka wannan baiwa ce, ba kowa Allah yake kaddarawa ba. Sumayya, rayuwa ce Sumayya.
Me yasa zaki tafi?
Lamari na duniya.
Ina zaki je kuma wa kika sani? Na san duk da baki da amsar da zaki faɗa min bai wuce baki san inda zaki nufa ba kuma baki san kowa ba. Amma ina so ki bawa kanki haƙuri, ki dubi hawayen da mahaifiyarki take ta zubarwa. Na barta a gida. Tana ta kuka ranta kamar zai fita. Dan Allah ki sassauta wa zuciyarki.
Ki haƙuri Sadiya. Mun makara, ba za mu iya tare rigimar da ta tunkaro mu ba. Ina son mahaifiyata kamar yadda kika sani. Amma zamana a nan garin tamkar hatsari ne da rayuwata. Ki haƙuri Sadiya. Ba wa zuciyarmu haƙuri, sannan kuma Allah ya sada mu da alkhairi. Akwai yiwuwar sake ganin juna idan da rabo wata rana za mu haɗu.
Sumayya, rayuwa ce Sumayya. Lamari na duniya dole ki haƙuri. Mahaƙurici wata ran shi zai dafa dutse. Komai yayi zafi maganin shi Allah. Sumayya, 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 Sumayya. Kaddara in ta zo maka wannan baiwa ce, ba kowa Allah yake kaddarawa ba. Sumayya, rayuwa ce Sumayya. Lamari na duniya dole ki haƙuri. Mahaƙurici wata ran shi zai dafa dutse. Komai yayi zafi maganin shi Allah. Sumayya, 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 Sumayya. Sumayya, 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 Sumayya.
Ai Malam Musa, na gaya ma karatu fa a ƙasar nan sai an daure.
Kai yaya, ai karatun nan, maganar karatun na bai, saboda kullum wasu na kashe 600 zuwa da dawowa.
Nawa?
600 zuwa da dawowa.
600?
Eh.
To ai 600 a karkaran nan kana samun ₦300 ma ya ishe ka ka ci da iyalanka.
To kaga to in na biya makaranta, tunda ba wata sana'a kirki ke da mu a karkarar nan ba, kaga dai ne garin.
Haka ne kuma.
Assalamu alaikum.
Wa
Wa alaikum salam.
Da Allah malam, ko za ku taimaka min da ruwa na sha?
Ok, Musa. An miƙo kofin nan tara mata. Ɗan ba ne. To, ɗan bugo ko? Ina gaya maka makarantar nan kawai za ka koma.
A makarantar nan kamar san za ka taimake ni a yaya.
Gashi, na gode.
Yawwa.
Malam.
Na.
Da Allah malam, ba kuwa ce ne yanzu nan shigowa na garin. Ko za ku taimaka min da masauki?
Masauki? To gaskiya duk garin nan ba wanda zai iya baki masauki. Amma idan ba za ki damu ba, zan iya kai ki gidan mai anguwa. Domin shi yake da hakkin saukan baki.
Ba matsala in haka ne. Wannan abu ne mai kyau.
To shikenan. Musa, bari in kai ta gidan mai anguwa. Daga nan zan ƙarasa gidan ajiya ruwan nan.
To, ai ni ma zan iya cikawa in
Daga nan da Allah in ka gama, ka same ni a Mararaba.
To zan je, ya sai ka ji ni.
Yawwa.
To na gode. To Allah ya kiyaye ka lafiya.
Yawa, Malam Hamza.
Ya gajiya. Lafiya lau.
Ya gida.
Lafiya ƙalau.
To.
Dama baƙuwa ce.
Ke mutumiyar ina ce?
Mutumiyar Kano ce, daga unguwar Maiduguri.
Mutumiyar birnin Kano ce ke?
Eh, daga unguwar Maiduguri.
Kin zo daga gari mai daraja. Ku zo mu shiga daga ciki. Ai duk wanda ya zo daga Kano dole in sauke shi. Ai Kano gari ne mai alfarma. Ku shigo, shigo da ita. Shigo, shigo abin. Ina Malam Hamza.
Allah ya taimake ka.
Ka kyauta.
Na gode.
Kuma na san kai mutumin kirki ne.
Ina godiya ranka ya daɗe.
Kana ɗaya daga cikin mutanen karkaran nan wanda nake sa musu albarka, wanda suke tare da ni masu kirki da hali na gari. Baiwar Allah, ne mai anguwar wannan garin, kuma alhakin kulawa da garin nan da mutane da dabbobin da suke garin nan ina ƙarƙashin kulawata da mulki na da iko na. Saboda haka baiwar Allah, zan so in ji labarinki, kuma daga ina kike, ko da kin ce ma daga birnin Kano kike.
Farko dai sunana Sumayya, sunan mahaifina kuma Alhaji Sumaila. Ya rasu ya bar ni tun kafin na kai manzalin girma. Ya bar ni da mahaifiyata. Sannan kuma na haɗu da wani larura na aljan mai ban mamaki, wanda ko da wani ya nuna alamun yana sona ba zai ƙara ko da kwana ɗaya ne a doron ƙasa ba. Sai a taƙaice ma har an ɗaura min aure da wani. To washe gari na tsinci gawar shi a ɗaki. Sai ya zamana duk mutanen garin suna tsoro na, suna guduna. Kowa bai son mu'amala da ni. Tamkar ni ɗan ɗaura wa kaina wannan larurar. Don Allah ina buƙatar taimakonka idan za ka iya.
Hamza.
Ranka ya daɗe.
Baiwar Allah, abin a tausaya miki ne, kuma hankalina ya tashi a halin da na ga kin tsinci kanki a ciki. To amma ni ba zan guji baƙo ba. Ko ba haka ba, duk da haka ke kina tattare da larura mai matsalar gaske, tunda kin ce har aljani ya kashe ɗan mai anguwar garinku, kuma ni mai anguwa ne. Saboda haka zan sauke ki, amma za ki min alkawari duk wata matsala ya zama za ki kiyaye ta har lokacin da Allah zai baki lafiya.
Insha Allah zan iya gwargwado na dinga kiyayewa.
Za ki cika alkawari?
Insha Allah na ma alƙawari.
Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi, Allah ya bani ikon kula da ke. Allah kuma ya baki lafiya.
Na gode sosai.
Ba komai, kar ki damu.
Sumayya ce. Komai na duniya shi ɗan haƙuri ne, ita dai jarrabawa kuma tsani ce. Kaddara in ta zo maka wannan bai.
Salamu alaikum.
Abu wa alaikum salam.
Sumayya, rayuwa ce Sumayya.
Baiwar Allah, amma ke kamar baƙuwa ce a garin nan, ko dan ban taɓa ganin wannan fuskar take a cikin ƙauyen nan ba. To ba zan ce miki kurma ba tunda na yi sallama kin amsa. Shi kuma duk wanda yake amsa sallama ba za a kira shi da mai wulakanci ba ko kuma mutumin ba. Ni dai burina ki tanka min kawai. Kada ki sa tunanin da nake a cikin zuciyata ko zaton da nake ya kasance gaskiya. Saboda baki yi kama da wanda ke da wulakanci ba. Saboda ni dai na san mutanen ƙauye muna da karamci da girmama ɗan adam. Kin san duk lokacin da karen farauta ya ga zomo, Ba zai sake barin sai numfasa ba har sai ya kai ga angarar mai gidansa. To ni ma din yanzu da ke gani ina miƙa sako ne daga zuciya zuwa wata zuciya. Da haka da Allah ki amsa.
Sumayya, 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 Sumayya.
Kinga, dan Allah ki amsa mu. Ko da zagi na ne ki.
Wai kai wani irin mayan mutum ne kai dan Allah? To ina so ka sanar da zuciyarka ba za ta taɓa samun gurbi a tawa zuciyar ba. Na san ka fi ɗaukar rayuwanka da muhimmanci fiye da yadda kake ɗaukar saƙon zuciyarka. Mutuwa dole ce, amma ba kowane mutum yake son ta ba. Na san ba za ka taɓa gane wannan surkullin nawa ba. Amma ina so ka je ka yi nazari a kansa. Za ka fahimce ni. Na barka lafiya.
Sumayya, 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 Sumayya. Sumayya, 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 Sumayya. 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 Rayuwa ce Sumayya.
Na baushe. Abin da ya sa na aika aka kiranka wata matsala ce, kuma ina da yaƙinin za ka iya mun maganinta.
To alhamdulillah. Ranka dai na ji daɗi. Da Allah ya sa ma a zuciyarka kai daura kanka cewa ni zan yi maganin wata matsala daga gare ka. Me ke faruwa?
Wato Baushe, a dalilin da ya sa ne kiranka, kuma na gaya ma haka, wata yarinya ce a gidana.
Na'am. To.
Labarinta akwai tausayi, akwai al'ajab a ciki, kuma baƙuwa ce.
Na'am.
Ta haɗu da yanayi na aljani, ya rabke ta.
Aljani. Aljani.
Wannan shine abin da yake damuna yanzu.
To ai ranka ya daɗe, wannan ka sha kurumin ka kawo. Sanin kanka ne ranka daɗe, ni aljani ido na idan aljani. Na fi ƙarfinsa ranka daɗe. Na fi ƙarfinsa, sai dai kuma ta kaddara ta ga Ubangiji. Wannan babu yanda za a yi.
To, ni dai bani da kokonto a kanka, kuma na san za ka iya min wannan magani kuma buƙata ta za ta biya. Saboda haka ya za a yi?
Wato ranka daɗe, ina so ka kaddara cewa yarinyar nan ta ma samu sauƙi ta gama.
Yawwa.
Ba kuma ni zan yi aikin ba. Eh, ba ni zan yi aikin ba. Ɗana Sale shi zan sa ya aikin, ba ma ni zan yi ba.
To ba na son tafiyar kura, kuma ba a zuwa biyu da ni ɗaya ake.
Haka.
Duk kakkarar nan ba wani mutumin da nake kiransa ya halarci shimfiɗa ta mu zauna ga ni gashi saboda ƙarfin mulki na sai kai.
A ni zan ba da labari.
To saboda haka ka san na sani.
Wannan gaskiya ne. Haba ranka daɗe.
Akwai kalmar da Bahaushe yake cewa turancin angulu sai sarkin fawa.
Haba ranka daɗe. Sai sarkin fawa.
To ka san.
To shikenan.
Yawwa.
To ranka daɗe, ina son kwantar da hankalinka.
To.
Wannan al'amari an yi an gama. Wannan babu wani abu da zai faru Allah ya yarda. Na barka lafiya. A tashi lafiya.
Allah ya sa.
Amin.
Na gode.
To madalla.
Na gode.
Ai Sale ne zai yi aikin ba ma ni ba.
To ba komai.
Eh.
Amma dai ina tabbatar maka in aka samu matsala.
Eh.
To za a gane kula ka kai.
Haba ranka daɗe.
A gaskiya ne.
Manta da kai ne? Manta da kai ne?
Ni dai na gaya maka.
Baushe mati ne ba, kwantar da hankalinka. A baushe mati ne.
To.
Kayya! Ha! Farka jarumi. Haba Sale. Haba Sale. Ai zama a cikin wato jarumtaka shine abin da ake so. Da mazo farautarsa da kuma gada shine aikinka. Amma tunanin dokin rano ai na rago ne. Haba Sale.
Gaskiya ne baba.
Eh.
Ai ta safe ta yara ce baba. Ta rana kuwa barwa manyan kwari.
Wannan gaskiya ne.
Duk wanda kaga yayi fada da damusa baba, ka dubi jikinsa ka gani.
Wato na gode wa Allah. Na gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya bani kai a matsayin ɗa, ka zama jarumi ka kuma gaji gida. Allah ya ji kan mahaifiyarka. Da tana raye da ta alfahari cewa ita ma wato tana da jarumtacce kuma jarumi.
Amin baba.
Wannan ya sa na fita zakka ina takawa da ƙarfi na a cikin sarakunan dawa. Duk inda na shiga da ƙarfi nake takawa saboda na san ina da magaji.
Gaskiya ne baba.
Eh.
Gaskiya uwa jigo ce. Amma ni ta uwar ta tafi ta bani.
Allahu akbar.
Ubana shine jigo na.
Gaskiya ne.
Godiya dubu gare ka baba. Gaskiya an iya haihuwa a gidanmu. Babu rago kuma babu gajiyayye.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To Sale, daga wajen mai unguwa nake. Gaba ɗaya mai unguwa ya biya firgice ya tsorata shine je hun wannan matsalar. Yake ganin cewa ni ne ya kamata in masa maganin wannan matsalar. Da haka na tun karo gida na san akwai maganin. Na san akwai maganinta. Eh.
Mai unguwa da kansa baba?
Ƙwarai ko mai unguwa.
To akan menene wannan?
Baƙuwa ce aka yi. Ita wannan baƙuwa ta zo da larura cikin wannan gari. Ta sauka a gidan mai unguwa. Wai larura ta aljanu.
Aljanu?
Wai larura aljanu. Saboda haka ta tsorata kowa, ta firgita kowa. Kowa yana jin tsoro ma ya haɗa hanya da ita. Na ce bata biyo ta ƙofar gidan nan ba ne. Bata biyo ta ƙofar gidan nan ba ne. Shine mai unguwa ya danka wannan matsala a hannuna dan in warware ta. Na ce to shikenan, ni kuma bari in tura wannan lamari gurin ɗana Sale. Na san za mu gama da ita. Menene a ciki?
To ai ni ba dan haye ba ne, dan gado ne baba. Dan ban gaji sarautar daji ba sai da nafi ƙarfin makiya da mahasada.
Wannan gaskiya ne Sale.
Sun buga da ni sun bani, sun ja zaren kuma zaren ya tsinki. Baba ai duk wanda ya gaji sarautar daji, to da abin da ke cikin dajin da aljanin duk nasa ne.
Shirya kanka Sale.
Ba zan taɓa ba kunya ba baba wallahi.
Shirya Sale. Kayya. Kayya. Shirya kanka Sale. Shirya kanka Sale. Dagumi abokin tafiya.
An gaya miki Sumayya ko? Ita rayuwar duniya da kike gani, da aure da mutuwa duka nufi ne na Allah. Lokacin shi bai ba, duk yadda kika so ki gaya miki ba za ki taɓa yi ba. Ko kuma ya kika ce? A'a. Sumayya. Lafiya? Ina ta miki magana, tunanin me kike yi?
Rakiya, ina jin kamar ba zan daɗe a garin nan naku ba, don tun yanzu na fara fuskantar matsaloli.
Haba Sumayya, ko dai mun miki wani laifi ne?
Wallahi babu abin da kuka yi mini. Ai tsakanina da ku sai godiya da kuma addu'a shine abin da zai biyo baya.
To ani har yanzu hira kawai kike mu. Ba ki gaya mun me matsala da ta sa kika ce zaki bar inda muke ba.
Na yi wa baba alƙawari ne zan kiyaye dukkan abin da zai ba mutanen garin nan matsala, musamman ma abin da ya shafi larurata. Na ɗauwa kaina alƙawari da na sa ku a matsala gwara na rasa rayuwata.
To me matsala?
Ko ɗazu ma da na fita na je ɗiban ruwa, mun haɗu da wani saurayi mafarauci. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya ga na kula shi, amma ban kula sa ba, saboda ba na son kowa ya samu matsala ta dalilina, kuma ba na son wani ya rasa ranshi.
Sumayya kenan. Komai na duniya da kike gani mai wucewa ne. Ai rayuwarki ba za ta ci gaba da dawoma a haka ba. Wata rana sai dai ki ba da wannan a matsayin tarihi. Kin ji Sumayya, ki yi haƙuri.
Rukayya kenan. Har kin tuno min da wata babbar aminiya ta Sadiya. Kullum irin kalan maganganun da take gaya min kenan. Wallahi da a ce ina riƙe su, da na zama hafiza.
Komai zai wuce. Wata ran sai dai ki ba da wannan a matsayin tarihi. Ki yi haƙuri, kin ji Sumayya?
Kar ka yi gaggawa, ɗan samari, kai dai ka fita a hanya ta ko ka samu zauna ka zauna lafiya. Faɗa da aljani iri na babban ganganci ne, saboda haka ina so ka fita harkar matata Sumayya.
Kai ƙaramin azzalumi, babu fargaba a zuciyata. Gargaɗi a wurin jarumi kamar buga gangar yaƙi ce. Bana wasa wajen ɗaukar fansa, sannan bana raina maƙi komi ƙanƙantarsa. Ka yi wa kanka faɗa tun kafin ranar nadama ta zo maka. Magiyarka ba za ta yi maka amfanin komai ba. Zan riƙa jinsa ne kamar busan sarewa. Ka yi amfani da damarka tun kafin lokaci ya ƙure maka.
Kai, ƙarya kake. Za ka yi kuka da idanunka, za ka share hawaye da hannayenka. Ba na so ka yi mutuwar wulaƙanci, amma tun da ka zaɓa ka, shi kenan.
Me yake faruwa ne a gidan nan?
Baba, kai ma ka san abin da yake faruwa. Na lura da gaske wannan aljanin yake da mu. Kuma lokaci yayi da ya kamata mu gama da shi.
Wato shi ya ɗauka cewa zai zo ya keta mu alfarma a cikin gidana kenan.
To idan ba shi zai wannan abun ba, baba wa zai yi? Yanzu nan muka gama artaba da shi a cikin daji. Shine ya tsallake ya taho gidan, ya ɗauka cewa zai iya tsaga gidan ya zo ya mana barna ya tafi lafiya sakalau.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Babu shakka lokaci yayi da ya kamata mun nawa cewa mun wuce keta mana alfarma.
Ya ɗebo ruwan dafa kansa.
Shirya kanka Sale. Shirya kanka, shirya kanka. Ha ha ha. Ya ha. Shikenan. Rabu da shi. Shiga ka fito. Shiga ka fito in shirya ka ni na san me ya kamata in yi. Ha! Haba, mun gama da kai.
Sumayya ce, Sumayya ce. Komai na duniya shi ɗan haƙuri ne, ita dai jarrabawa kuma tsani ce. Kaddara in ta zo maka wannan baiwa ce, ba kowa Allah yake kaddarawa ba. Sumayya, rayuwa ce Sumayya. Lamari na duniya dole ki haƙuri. Mahaƙurici wata ran shi zai dafa dutse. Komai yayi zafi maganin shi Allah. Sumayya, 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 Sumayya. Sumayya, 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 Sumayya. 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 Rayuwa ce Sumayya. Ki haƙuri rayuwa ce Sumayya. Sumayya. Sumayya ce. Sumayya ce. Komai na duniya shi ɗan haƙuri ne, ita dai jarrabawa kuma tsani ce. Kaddara in ta zo maka wannan baiwa ce, ba kowa Allah yake kaddarawa ba. Sumayya, rayuwa ce Sumayya. Lamari na duniya dole ki haƙuri.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.